Turan Gini, babi na 41. Bismillahirrahmanirrahim. Akwai kaza fa, Jarut ya faɗi yana ɗauko ledar kazar ya miƙa mata. Ta girgiza masa kai alamar a'a, haɗi da kau da face ɗinta gefe. Ta yamutsa fuska ta ce, ba na so. Jarut ya yi mamaki sosai. Kanin ya maida ledar kazar a inda ya ɗauko. Ta ci gaba da cin kifin tana yamutsa fuska a ranta. Ta so a ce kifin ya fi daɗin haka. Ina jin ki, mu yi maganar da kika ce za ki gaya min ɗazu. Batul ta kalle shi, shi ma itan yake kallo. A ransa yana ƙara son ta a duk saƙon da mintuna. Saboda tana nuna juriya da dauriya a kan buƙatarsa. Me yasa ba ka kwana a part ɗin sauran matanka? Batul ta tambaye sa cikin daurewar zuciya. Ta jima tana so ta yi masa wannan tambayar. Ganin kullum yana tare da ita tunda ta dawo gidan bata ga ya je ɗakin wata cikin matan nasa ya kwana ba. Tuntuni, azabar kishi ke hana ta ta tambaye sa. Kin fara gajiya da nacin da nake miki ne? Jarut ya tambaye ta. Batul ta girgiza masa kai haɗi da cewa, wallahi a'a, kawai na ga kamar dai su ma suna da haƙƙi ne a kanka. Jarut ya ji daɗin wannan maganar da ta yi masa ta hankali. Ya jinjina kai ya ce, na gode da tunatarwa. Kar ki damu, zan je ɗakinsu su ma in yi musu watannin da na yi miki insha Allah. Tunda kin gaji da ni. Wani kallo ta yi masa nan da nan ta ji ranta ya ɓaci. Ka koma can har abada please. Ta faɗi ba tare da ta san ma ta faɗi ba. Gaba ɗaya ta canza masa fuska. Kishin da ke zuciyarta kamar zai faso mata zuciya saboda azabar da take ji. Ta tashi ta bar masa falon ma ta koma sama. Ta koma sama. Jarut ya taso ya biyo ta, yana mamakin ita ta kawo maganar kuma ta yi fushi. Ya tadda ta rufe bedroom ɗinta da ta shiga. Ya yi maganar duniyar nan ta ƙi buɗewa. Yana tsaye ƙofar ɗakin har aka kira isha'i, ya nufi ɗayan bedroom ɗin ya yi alwala ya fito zuwa masallaci. Suna idar da sallah ya dawo part ɗin Batul da ya zama part ɗinsa shi ma yanzu. Ya tarar har yanzu ba buɗe ƙofar ba. Shi kuma gashi so yake yi ya ƙara ganawa da ita. Ya jima tsaye yana jiran ta buɗe, nan ma shiru. Haka ya sauko ƙasa, ya ci kaza ya sha drinks, ya sa sauran kayayyakin a fridge, ya fice a part ɗin nata. Duk zuciya ba daɗi. Ya batta, don ya fahimci ita ma tana buƙatar ta huta. Zai nufi part ɗinsa sai kuma ya fasa, ya kama hanyar part ɗin Hajiya Zulaiha. Saboda ya jima bai je ya gansu ba. A falo ya tadda ta da system a gefenta tana duba wasu abubuwan ba tare da ya zauna ba. Ta gaida sa ciki-ciki, ya amsa. Gaba ɗaya haushinsa ninkuwa yake a ranta. Saboda duk suna ganin yadda ya tare a ɗakin ƙaramar yarinya. Wai dan ma ba su san yana kwanciya da Batul ɗin ba. Ai da sai sun haɗiye zuciya sun mutu. Musamman ma Zulaiha da ke mugun kishi a kan Batul. Ta fi Aisha sa ido a kan Jarut da Batul. Har yanzu ba su san 'yar waye ba ce Batul. Ko zama bai yi ba, bayan sun gaisa saboda hankalinsa na kan Batul. Ya juya zai bar part ɗinta zuwa na Aisha. Zulaiha ta ce, an ji kunya, an tare a part ɗin 'yar cikinka. Yarinyar da ka yi jika da ita? Jarut ya ji abin da ta ce ya juyo ya kalle ta kawai. Sai ya kaɗa kai ya fice. Already ya san Zulaiha na da azabar zafin kishi. Da ya kalle ta, ya hango son shi a cikin idanuwanta. Kawai maganganun da take gaya masa akan rashin lafiyar da yake da ita ne. Yanzu kam jin kansa yake yi kamar yanzu ma take gaya masa maganar. Ya sako kai falon Hajiya Aisha ya ga bata falo. Sai ma'aikata sai kai da kawowa a falon nata suke. Duk sai zubewa suke suna gaida sa, haɗi da kallon juna. Jarut ya kalli Kande ya ce, kira min Aisha. Gaban Kande mai aiki ya yanke ya faɗi. Ta kalli ɗayar, ita ma ita take kallo. A yadda ya ga suna kallon juna ya tabbatar da akwai abin da suke ɓoye masa. Shi ma kawai sai ya ƙure su da ido, dama ba kasafai ya magana ba. Kande ta ce, ba ta nan ta fita. Wani irin banzan kallo ya bi su da shi su duka. Ina ta je? Tun yaushe ta fita? Kande ta fara in'ina, wallahi in ya fita. Jarut cewa ya ƙarya ne.
Kawai sai ya fice a fat ɗin rai a matuƙar ɓace. Kande ta kalli ɗayar ta ce, "Gaskiya Allah ya yi ma Alhaji haƙuri. Ki duba ki ga, yau sati 2 Hajiya ba ta nan. Ga numbobinta duka ba sa zuwa." Ɗayar ta taɓa baki ta ce, "Ai ta saba, daman kawai dai ba ta taɓa sati 2 ba ta nan ba, sai wannan karon. Ai gaskiya wannan mata Allah ya kyauta kawai. Kin san na taɓa shiga ɗakinta na ga ta yi tsirara tana waya da wani? Ai ko ta dinga min masifa da ta ganni. Ke wannan mata ba ta da tarbiyya." Da low voice ta gaya wa Kande maganar, saboda kar wani ya ji. Kande ta riƙe baki ta ce, "Wai, ai wannan ta guji haɗuwarta da Allah. Wani abun fa ba zai faɗi ba. Duk fitaunan da take yi gun wani take zuwa." Ɗayar ta zaro ido ta ce, "Kai Kandala, ya aka yi kika sani?" Kande ta ce, "Ke dai zauna nan. Ai ni nan na san komi. Domin kuwa har aike na tana yi guri na in kai masa saƙo, wani ƙaramin yaro baki gan shi ba. Za ki ji tana ce masa wai baby. A dai juri zuwa rafi da tulu. A ce da aurenka kana zina?" Ɗayar da mamaki ya ƙara kashe ta. Ashe bata san komi ba. Kande ta fi ta sanin komi. Nan dai suka dinga gulmace-gulmacensu. Direct fat ɗin Batul Jarut ya nufa. Ya same ta a falo ita da Ammu wadda bata jima da zuwa ba. Tsugunnawa yayi ya gaida Ammu ta amsa. Wani kallo Batul ta bi shi da shi. Jarut ya kula da kallon, ya yi murmushi ransa a ɓace yake. Amma yana shigowa falon ya kalle ta ya ji zuciyarsa ta yi wasai. Me ke damun yarinyar nan ne? Na ga kamar ta ɗan rame. Ammu ta jefo ma Jarut tambayar. Jarut ya kalli Batul ya dawo ya kalli Ammu ya ce, "Wani abun ta gaya miki?" Ammu ta ce, "Da ta gaya min zan tambaye ka ne?" Jarut ya sosa ƙeya a ransa ya sha Batul ɗin ce ta yi mata wata magana. Amma kuma ya san Batul ba za ta faɗi wata magana ba. Ba ta cin abinci a kwanakin nan ne wallahi Ammu. Cewar Jarut. Ammu ta kalli Batul ta ce, "Wai haka ne? Dama tun ɗazu take ta tambayar ta ta ce ba komai, saboda ita dai har ga Allah ba abin da ke damunta." "Eh, amma zan dinga ci." Cewar Batul. Ammu ta bi ta da kallo sosai ta ce, "Ki daure ki dinga cin abinci kin ji?" Cewar Ammu. Batul ta ce, "To insha Allahu." Ammu ta kalli Jarut ta ce, "Gobe zan je Indiya in dubo jikin Hajiya Babba." Jarut ya ce, "Gobe kuma Ammu? To yaushe za ki dawo?" "Ina ga bai fi in yi sati ɗaya ba insha Allahu." Jarut farin ciki sosai ransa, ko ba komai zai samu sake, daman ɗarɗar yake, saboda kar yana nan kuma Ammu ta shigo gidan ta ga cewar ya takura mata. "Ammu, zan bi ki." Cewar Batul da ta faɗi cikin shagwaɓa. Jarut ya watsa mata wani mugun kallo. Ammu ta ce, "An gama, ‘yata. Ƙafata ƙafarki." Jarut ya kalli Ammu ya ce, "Wasa kike," a ransa. Batul ta kama murna, ya za a yi a yi mata fasfot da biza gobe zuwa jibi? Cewar Ammu. Jarut ya haɗa rai ya ce, "Haba Ammu, gaskiya ba za ta je ba." "Ai ko sai ta je, tunda tana so ta je ɗin." Cewar Ammu. Jarut ya yi shiru. Nan dai suka ci gaba da hira har ƙarfe 11 na dare, kanan Ammu ta bar gidan. Da ƙyar Jarut ya samu ta haƙura da tafiya da Batul ɗin. Amma ta so tafiya da ita. Ita ma Batul ɗin ta so ta bi ta. Kafin Ammu ta bar gidan, sai da ta dinga jaddada ma Jarut ya riƙa ɗaga ma Batul ƙafa. Batul amana ce a gare sa. Ya ce ya amsa. Da a tafi da ita, ai gwara su bi ta tare su duka biyun. Bayan sun dawo daga rakiyar Ammu. Jarut ya kalli Batul ya ce, "Wai ki gaya min magana, kuma ki yi fushi, sannu sarauniya." Batul ta ɗauke kai haɗi da haɗa rai saboda ɗazu ta san gun matan nasa ya je.
Ita dai ta san bata isa ta hana sa zuwa gun matansa ba, kamar yadda ta same sa da su. Kawai fushi ne da ita, wanda bata san da shi ba sai a kansa, na kishi. Ta san tana cikin mata masu azabar zafin kishi. Ranar ma haka Jarut ya kwana ba tare da ya samu natsuwa ba. Da asuba sai da ta sha maganin zazzaɓi, kawai daurewa take yi. Ba ta son Jarut ya gane ba ta jin daɗin jikinta. Amma ita da kanta ta san jikinta bai mata daɗi gaba ɗaya. Komi ya canza mata. Har taste ɗin bakinta, daga kifi sai mangwaro. Su ne abincinta. Ba ta wani cin abinci sosai kuma ba ta jin yunwa. Jarut na matsa mata ta ci abinci shine take cin kifin. Ba laifi yanzu. Amma kawai dauriya take yi. Har aka yi sati ɗaya Amma bata dawo ba saboda ta je ta tadda jikin Hajiya Babba ya yi tsanani. Sun maida ta asibitin Saudiyya saboda likitocin Indiyan su suka ce a maida ta can. Har yanzu Hajiya Aisha bata dawo gidan ba. Duk Jarut na ankare. Kullum sai ya duba part ɗinta yanzu. Yau ya tsare su Kande ya ce su gaya masa gaskiya. In ba haka ba duk yau zai kore su. Ai kau nan aka feɗe masa bindi har wutsiya. Daman yana sane da wasu abubuwan. A kwanakin nan already ya sa ana ta masa bincike a kanta. Sai da kansa ya buga a kan lamarin Aisha. Saboda a fuska ba za ka taɓa cewa za ta aikata ba. Nan take ya ɗaura zarginsa a kan Hajiya Zulaiha ita ma. Ƙarfe 3 na rana, ɗaya daga cikin securities ɗinsa ya zo ƙofar gate ɗin part ɗin Batul. Saboda ya hana duk wani namiji zuwa part ɗin Batul. Ya sami mai aikin Batul ɗin, Naja'atu, da ta gaya wa oga wasu mutane na son ganinsa a waje. Da ganin security ɗin Naja'atu ta san ba lafiya. Sannan ta ga waya a hannunsa. Alamun yana ta kiran waya. Jarut ɗin yake kira bai ɗaga ba. Don haka ta nufi cikin falon Batul ba sa falon. Suna sama. Suna sama. Naja'atu ta dawo waje ta ce da Ibrahim security ɗin ba sa ƙasa, suna sama. Kuma Hajiya ta ce in dai suna sama kada in dinga hawowa sama. Securities ɗin ya ce, don Allah ki haura sama saboda akwai matsala. Kin ga ma kiransa nake ta yi, ni ma sauran securities ɗin da na bari a gate suna ta kirana. Naja'atu ta ce to, ta juya ta koma a tsorace take ta nufar sama. Aƙalla Naja'atu ba za ta wuce shekara 17 ba, amma gajera ce tana da ƙaramin jiki. Jarut da ke kwance ɗaukar wayarsa ya yi da ke ringing. Sai zufa yake yi. Ya ga miss call da yawa. Ya duba ya ga securities ɗinsa kusan guda biyar duk sun kira sa. Ga miss call ɗin Ammu biyar wadda kullum sai ta kira ta ji lafiyar Batul. Yana shirin kiran lambar Ibrahim security ɗinsa ya ji ana knocking. Haka kawai ya ji gabansa ya faɗi. Ya miƙe ya zura jallabiyarsa ya nufo ƙofar. Ya buɗe, ya ga Naja'atu ce tsaye. Gaida sa ta yi ya amsa ko kallonta bai yi ba. Saboda Batul ta masa warning ɗin kallon masu aikinta, ko da kuwa suna gaida sa. Ta ce ya amsa amma kar ya kalle su. Ranka ya daɗe, Ibrahim ne ke neman ka a waje, ya ce wasu na neman ka. A ransa ya ji ba lafiya ba, saboda ba su taɓa kiransa ba securities ɗinsa irin wannan kiran sai yau. Kawai ya jawo ƙofar ɗakin. Ya riga Naja'atu saukowa daga saman benen. Cikin sassarfa ya zura takalmin shi ya fito bakin gate ɗin. Ya tadda securities kusan 10 a tsaye. Jin shugabansu Ibrahim shiru ya sa suka biyo sa. Kallo ɗaya Jarut ya musu ya tabbatar akwai matsala. Suka gaida Jarut ɗin cikin girmamawa. Ya amsa haɗi da cewa, lafiya kuwa? Ibrahim ya ce, Sir, 'yan sanda ne suka zo suna neman ka. Sun ce akwai matsala, amma ba su gaya mana matsalar ba. Jarut ya yi shiru yana mamakin 'yan sanda kuma? A ƙofar gidansa? Babban mutum kamar shi, me 'yan sanda za su yi masa? Wane irin 'yan sanda? Jarut ya faɗi yana haɗa rai. Naziru, ɗaya daga cikin securities ɗinsa da ke tsaye, ya kalli ogansu Ibrahim ya ce, Sorry sir.
Ka mance, ba 'yan sanda ba ne, DPO ne da 'yan sanda guda biyu masu tsaronsa. Mun ma buɗe masu first gate sun shigo. A fari mun ce ba za su shigo ba ne, shi ya sa suka ce mana da matsala. Shi ne hankalin oga ya tashi ya nufo nan, bai tsaya ya ji sauran bayaninsu ba. Ibrahim ya ƙarashe maganarsa yana kallon Jarut cikin girmamawa. Jarut ya ce, "Ok." Yana ƙara duba wayarsa da ya fito da ita, sai yanzu ma ya kula da kusan sati ɗaya kenan DPO ke neman sa a waya. Har Commissioner of Police ma ya kira sa bai ɗaga ba tun last week. Gaba ya shiga, zuwa bakin gate, masu tsaron nasa suna mara masa baya. A jikinsa yake ji tabbas wani abu ya faru. Ganin Jarut ya nufo cikin hanzari, DPO ɗin ya fito daga girmamawa. Ya kame wa Jarut haɗi da miƙo gaisuwa, ya ɗaura da cewa, "Tuba nake ranka ya daɗe, ka ga gidanka ba neman izini. Yaranka sun so su hana ni shiga saboda baka da appointment ɗin ganina, amma na ce musu akwai problem ne. Na ga ma sun tsorata ganina da masu tsarona. Ka san ƙasar ce ta lalace. Dole sai da masu tsaro. Tuba nake ranka ya daɗe, mun zo babu izininka. Tuntuni kwamishina ya ce na zo na ƙi, saboda ba mu samu izininka ba. Sannan mun kira ka sosai ba. Shi ne muka yi tattaki, kwamishina ya ce zai zo da kansa. Sai tun jiya, sai kuma ya ce in zo, amma in fara da baka haƙuri. A yi mana afuwa." Jarut ya yi murmushi irin na manyan mutane ya ce, "Irin wannan bayani haka tun kafin a gaisa sosai yadda ya kamata ranka ya daɗe?" DPO Ali ya yi dariya haɗi da cewa, "Umarnin kwamishina na aiwatar." Jarut ya yi murmushi ya ƙaraso ya ba shi hannu suka gaisa sosai haɗi da ɗan dafa kai. Alamun tunani kanan ya ce, "DPO Aliyu ko? Yes, haka ne. Ba ka mantuwa ranka ya daɗe." Jarut ya yi murmushi, ya san shi ne saboda suna yawan haɗuwa a M Square sanda Jarut ɗin ke zuwa motsa jiki, kafin ya duƙufa a yanayin da yake yanzu. Ko M Square ɗin ma bai zuwa. Lissafinsa a kan Batul yake. Suka ƙarasa babban falon baƙi domin da ganin DPO ya san akwai abubuwa da dama game da zuwan nasa. Labarin zuciya a tambayi fuska. Jarut ya kira Batul a waya ya ce ta sa a kawo musu ruwa yana da baƙi. Ba jimawa ta sa masu aiki suka kawo masu ruwa da kayan motsa baki. Aka kai wa folis ɗin guda biyu da aka bar su waje. Hira ta kacame da su da masu tsaron Jarut ɗin. Ruwa kawai DPO Aliyu ya sha. Da ƙyar ya haɗiye ruwan, Jarut na ankare da shi. Gaba ɗaya zuciyarsa da hankalinsa na kan DPO Aliyu. Gyaran murya DPO ya yi, idanuwansa na kan Jarut. Shi ma shi ɗin yake kallo. Murmushi DPO ya yi kanan ya ce, "Na ma rasa ta ina zan fara. Saboda maganar babba ce. Sannan babban mutum kamar Jarut, dole za a ji nauyin gaya masa wata maganar." Cikin ba da ƙarfin gwiwa Jarut ya ce, "Ba wata damuwa. Ina jin ka DPO. Ka je free kawai." Ajiyar zuciya DPO ya sauke haɗi da fara magana cikin ƙwarewa a aikinsa. "Kana da mata Hajiya Aisha ko?" Sai Jarut ya ji gabansa ya yanke ya faɗi. "Eh, ina da ita. Me ke faruwa? Wani abun ne ya same ta?" Jarut ya faɗi cikin 'yar damuwa. "Calm down sir, ba abin da ya same ta. Amma..." Sai kuma DPO ya yi shiru. Jarut ya ce, "Don Allah ka gaya min me ke faruwa. Ka bar ni da fargaba. Me ya faru?" DPO ya ci gaba da magana, "Tana nan?" Jarut ya ce, "Ita wa?" "Hajiya Aisha iyalinka." DPO ya ba shi amsa. Jarut ya ce, "A'a, ba ta nan gaskiya." "Kwananta nawa ba ta gida?" Jarut ya yi jim saboda har ga Allah bai san kwananta nawa ba ta gidan ba. Kuma bai so DPO ya fahimci bai sani ba. Don haka ya ce, "Aƙalla za ta yi sati 2. Ina ta ce maka za ta je?" Jarut ya amsa da garinsu. Kawai ya faɗi hakan ne. "Daman kun yi da ita za ta yi sati 2 ɗin ne?" Ka yi haƙuri ranka ya daɗe, ina ta maka tambayoyi.
Cikin ƙosawa Jarut ya ce, "Go straight, DPO. Just tell me what happened. Kwana-kwanan nan duk ba ta yi min." DPO ya ce, "Yi haƙuri ranka ya daɗe. Matarka Hajiya Aisha tana hannunmu." To masu sauraro.